A ina mahaifanka?
Sun rasu.
Sun rasu, me ya faru sun ka rasu? Rashin lafiya sun ka rasu?
A'a, ɓarayi na kashe su.
Barayi ne?
Na kashe su.
A gabanka ko kuma labari ka jiya?
Gabana.
Ya an kai sun haka kashe su?
Wancan ko an kawo tun da shigo garin mu sun kunna a garin mu wuta sun kashe uwaye na.
Masu kallon mu, hakika labarin wannan yaro labari ne mai tukar tare da hankali. Duk da cewa labarin 'yan gudun hijira labari ne wanda kusa ya zama ruwan dare ga mai duniya a jihar mu ta Zamfara. Wannan yaro dududu shekaru ne sun yi yawa, shekaru 7 sun yi wa ƙwarai suka yi 8, amma an kashe 'yan uwa ne, uwa ta da uba ne da kowa nashi, asali wasan kowa nashi ba. Ya shigo garin Gusau yana yawace yawace, wata baiwar Allah ta gan shi, wanda za mu samu ku tattauna da mun kai da ita, ya ta gan shi da kuma yadda ta ɗauke shi. Wanda duk wanda ya ga wannan bawan Allah, wasu kila ya dace a ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi yake a gari aka taimako. Me sunan garin?
Gaba da Shinkafi, Ɗakwara.
Me sunan garin?
Ɗakwara.
Dakwarawa.
Ɗakwarawa.
Ɗakwarawa. To na san al'ummar Shinkafi wasu za su kalli wannan bidiyo kuma sun san Ɗakwarawa. Kila garin akwai mutane yanzu ko babu. Kuma kila sun ga wannan bidiyo za su kila gane dan uwansu ne ko matare kama da haka. Duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da hanyar da zai iya taimaka wannan bawan Allah, ƙofa a buɗe take. Waya Allah taimakon rayuwa ta ta hanyar sada shi da uwa ne idan akwai su a raye, ko kuma kila ta ƙoƙarin ganin cewa kila ko da ɗauka ta zai yi adoptin ɗini a matsayin ɗan ɗanai, to ƙofa a buɗe take. Duk wanda ke neman ƙarin bayani akan wannan bawan Allah zai iya zuwa nan ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara a jikinan yar dole a cikin garin Gusau, ko kuma a kira lambar wayar shugabansu wanda zai faɗa a cikin wannan bidiyo, ko kuma kira lambar waya kamar haka: 08069807496. Allah shi ba mu ikon taimaka mai waɗannan yara domin ceton rayuwarsu. Assalamu alaikum. A me a cikakken sunanka?
Daliya.
Shekarunka na?
Mun san ko shekara da na.
A kai ɗan ina ne?
Gaba da Shinkafi.
Me ya sunan garin?
Ɗakwara.
Ɗakwara?
Eh.
Ɗakwarawa?
Eh.
Shi ya sunan garin?
Eh.
A ina mahaifanka?
Sun rasu.
Sun rasu, me ya faru sun ka rasu? Rashin lafiya sun ka rasu?
A'a, ɓarayi na kashe su.
Barayi ne?
Na kashe su.
A gabanka ko kuma labari ka jiya?
Gabana.
Ya an kai sun haka kashe su?
Wancan ko an kawo tun da shigo garin mu sun kunna a garin mu wuta sun kashe uwaye na.
To ya an kai ka zo garin Gusau?
Wani mai mashin ya kawo ni.
Ina yan uwanka?
Ban da ƴan uwa.
Su ma me ya kasance su?
Ban sani ba.
Yanzu baka san inda wani ɗan uwanka yake ba. To da ka zo garin Gusau ya ka fara? Ina haka samu abincin da ka ci?
Bara na zuwa.
To ina haka kwana?
Cikin shago.
Shagon wa?
Ban san mai shagon ba.
Cewa ya kai ka shigo ha kwanta ko bakin ƙofar shagon?
Bakin ƙofar shagon.
Kakan ka kwana. To ya kaka jin rayuwar kai? Kana zuwa makarantar Arabiya da ta boko?
Ba a sa ni ba.
Wa bai sa ka ba?
Can garinmu.
Ba a sa ka makaranta ba. Ba a sa ka makarantar Arabiya ba, a sa ka ta boko ba. To akwai 'yan garin ku anda kaga suna zuwa makaranta kamar mu anda 'yan shekarunka?
Ni ban sani ba.
Kake sunanki?
Sunana Maryam Nasiru.
Shekarunki na?
Shekara ta 55.
Ga wannan yaro kina tare da shi, ya kuke da shi ya?
To wanga yaro dai marayan Allah ne. Don nima sanadiyar haɗuwa ta tare da shi, jika na jehe shi. Yana jehe shi sai ya wuce ke cikin gida yana kuka. Sai ina ce mashi wace makaranta yake, ya ce shi ba karatu ya kai ba. Ni ce to wace shiya kake?
Ya ce shi ba nan garin yake ba. Ni ce wani gari kake? Ya ce gaban Shinkahi, wani gari inda aka ce Maɗakwarawa nan yake. An kashe inna shi, an kashe baban shi. Sai ni shiru shiru ɗin da ni, tun da ni ma gani da marayu gabana. Sai ni ce mashi, kana iya zama tare da ni in haɗa ka da wa'yan marayun nawa? Ya ce yana iyawa. Ni ce to amincin Allah ya tama ni riƙo. Kayan da yake sanye da su ni ebe mashi, duk jikin shi boce-boce ma ya tahiya, duk ƙazuwa ta hito mashi ga jikin shi. Ni ci gaba da kulawa da shi, in mashi wanka, na kai shi an yi mashi allurai da magununnuka dai ina kulawa da shi. Duk abin da nan maɗiyana gwargwado tsakani da Allah ina yi mashi. Ko ga sallah ma da na samu taimakon 'yan uwan ɗiyana sun ka bani kuɗi tare, duk ni yi masu ɗinki da talkami duk tare gaba ɗaya na yi masu. Don wanda ma ya gani bai ma cewa ba ni na haihe shi ba, don ba ni ka faɗi ba, al'umma anguwa suna gani su ka faɗi. Don shi ɗa na kowa ne. Yadda kyauta baya ce ka cince ta gaba. Sannan alƙawalin Allah bai taɓa tashi ba, tunda ni ma gani nan da marayu. Assalamu alaikum.
A shi wannan yaro kwana nawa yanzu a wurinki?
Azumi na da kwana 2.
Kin ka riƙe shi kenan yanzu ina fahimce ki ya yi wata 2 hannunki.
Tabbas ya yi wata 2 hannuna.
Yanzu a zaman ki da shi kin ka fahimta ga yaron?
To, zamana da shi ko da yaushe ina yawan ta bincika shi, ina yawaita bincika shi. Kuma ni dai maganan nan da ya faɗa mini tabbas guda ita dai ce.
A yanzu?
Eh. To dama a lokacin ana cikin azumi ina da burin in taho don a yayata a gani ko da Allah zai sa cikin 'yan uwan shi a samu wani.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Dan Sula Mastajan yau.
A mai girma ciyaman, ga wannan yaro ƙarami wanda duka bai wuce shekaru 7 ba. Kamar da faɗa, 'yan bindiga sun kashe dukkanin mahaifa ne, bai san kowa na shi ba. Gashi an kawo ofishin ka, kaga al'amarin kuma wani kira za a yi ga al'umma?
To nan wannan ibtila'i a jihar Zamfara kusan ya zama ruwan dare game gari, kowane ɓangare akwai shi cikin faɗin jihar Zamfara. Illa dai nan kira za mu yi ga ainihin su mutane wanda a zaune cikin gari, wanda baki ka iskowa a matsayin 'yan gudun hijira ko wanda sun ka ɓace. Kamar irin wannan yaro da ya zo gaban wannan mata, ta yi hankali kuma ta yi daidai da ta kawo shi wannan ofis, saboda idan ka samu bako musamman irin wani ƙaramin yaro, to kana tuntuɓa wata hukuma mafi kusa don a tabbatar da wannan yaro da ya fito da gari kaza mai kala kaza mai kama kaza yana hannunka. Idan ba haka ba, wata rana radda wani nashi ya gan shi hannunka, ba abin da zai hana a caje ka da laihi ajiye shi ba bisa ka'ida ba. Wannan shine duk wanda ya samu bako ko kuma cinto wani yaro, to ya sanar da hukuma, ya imma hukumar da ya imma 'yan sanda, ya imma hisba, ya imma dai wani wuri, ya imma gidan rediyo, gidan jarida, a sanar da su don su tallata kuma su sanar da mutane, kuma a tabbatar da cewa ba yana riƙe da shi ba ne bisa ga ra'ayin kai ne. Wannan kenan. Kana wannan yaro yanzu na san duniya tana kallon mu, kuma mutanen jihar Zamfara suna kallon mu. Yan uwan wannan yaro idan sun ji su tuntuɓe mu ko su tuntuɓe kafan Mai Biredi TV don a sada su da wannan yaro. Kana mutanen da sun kaji sun gani masu iya ɗaukan nauyi, ya Allah karatun shi ko kula da rayuwa ta ko wani abu na inganta rayuwar shi ko kuma wani abu na ci gaban rayuwa ta don ya tashi ya zama kamar kowa, to ƙofa buɗe take ta neman irin wayannan mutane don a kula da wannan yaron kayan mu gane mahaifansa. Duk da ya yi bayanin cewa bai ma san mahaifansa ba don an kashe su, kana bai da kowa, amma dai ya san garinsu. So in an ka bibi abun zai iya tabbata, zai iya kin tabbata, don kamar shi yaro ne, amma kuma da yaro ya faɗi ƙarya, ya ce wai ya san wani shiri zai don ya faɗi ƙarya ko don wani abu. So ina ganin abun zai iya zama haka. So muna kira ga mutanen jihar Zamfara da na ƙasashe daban-daban a kalli wanga yaro ɗan ƙarami da rayuwa ta yadda za ta kasance, a bashi gudunmuwa na gaggawa. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta namba waya 081 32 49 4755 ko ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa gudunmuwar da ƙasashe daban-daban suka ba wannan ofis na shawarori, tallafi, kashe gani kashe ni, ko kuma jiran wata matsala ko wata buƙata da wannan ofis zai yi ga mutanen duniya. Allah ya saka musu da alheri, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.